Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Hajiya Nasara ta kalli Siya Fatima tana faɗin, "Ku kuma zaman me kuke yi ne? Ku tashi mu je ku ga kayan arziki," in ji Hajiya. Siya Fatima na jin haka suka miƙe suka bi bayan Hajiya Nasara zuwa shashin Hajiya Babba. Hajiya Nasara kamar da gayya take, duk da bata san komai ba, ta san Anta Amarya da Sakina ba za su so haka ba. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Hajiya Uwani da ta kame a tsaye ga wayarta da ta fashe a ƙasa suka haɗa ido da Anta Amarya suna kallon juna. Kowannensu yana fama da faɗuwar gaba, suna faman kokawa da abin da yake shirin faruwa da su. A wannan lokaci kowa ta kansa kawai yake yi kamar daga sama, sai ga Hajiya ta leƙo tana faɗin, "Uwani, Amarya, ku shigo ku ga kaya mana, kun tsaya. Jidda, Sadiya, ku shigo mana." Hajiya ta faɗa tana murmushi, sum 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 kamar marasa kuzari haka suka bi bayan Hajiya. Sakina sai da Aliya ta riƙe mata hannu tana faman girgiza mata kai. Suna shigowa tsakiyar falon Hajiya an baje kaya ga su nan. Amina na zaune a ƙasan kafet kusa da ya kaka, kanta na ƙasa da dangin Hajiya sai hira ta ga 'yan gida. Hajiya ta ce, "A kira min Balaraba, ba za a buɗe kayan nan ba sai uwar Amina na kusa da kuma gwaggwanta Husai da sauran 'yan uwanta mata. Ke kuma Aisha, kira Abida kice su yi maza su iso, ga Amina ta dawo." Ya Aisha ta amsa ma Hajiya da to. Cikin yan biki kuwa har wata ta zari hijabi ta bazama gidan Abba kiran mamanmu da Gwaggo Husai da sauran 'yan uwan Amina mata. Ita kuma Aisha ta doka ma Abida kira tana faɗa mata saƙon Hajiya ta cikin wayar. Tana jin sadda ta ce ga Amina ta zo, su Hamida suka buga ihun murna, ta yi dariya ta kashe wayarta. Su mamanmu na tsakar gida suna ta hidima aka zo da labarin Hajiya ta ce su zo ga Amina ta dawo. Mamanmu sai ta ji kamar bata ji da kyau ba. Ba dai Amina ba, amma Amina ne bata taɓa tunanin ganin abin da za ta je ta gani ba. Saboda mai faɗa bata faɗi cewa Amina da tsohon ciki ta dawo ba. Ana faɗin ga Amina ta dawo, kowa da kowa ya zara hijabi har da Gwaggo sai da Siya Jawaye domin sun kewa 'yar ƙanwar tasu tare da mutanen Gusai. Har da matan Siya Jafar da ke gidan, tunda Siya Abida suka bar ma gidan suna nan ana ta aiki da su. Mamu ko hijabi bata sa ba, zanin goyon Zulfa da ke kan igiya ta rataya sai gidan Baba Malam. Ita ce kan gaba, so take ta ga da gasken Aminar ne. Domin har a lokacin gabanta bai faɗi ba, bata sare ba, ballantana ranta ya kamata yau ranar tonon asiri ce. Sai dai mai suna shiga falon sai kallo ya koma kan su mamanmu. Bata lura da ko sa Anti Amarya ba, ballantana uban kayan lefen da ke zube a falon Hajiya. Burinta kawai ta ga Amina domin ta gaskata abin da aka faɗa mata. Yasa tana shigowa ta ɗaga murya tana faɗin, "Ina Amina da aka ce ta dawo?" Amina ta faɗa da ɗan ƙarfi domin ita a zatanta ƙarya ne ba wata Amina. Sai dai ga mamakinta wata ta gani kamar Amina ta miƙe tsaye da ƙyar har iyaka kana taimaka mata. Ta miƙe sai ga cikinta ya bayyana. Cikin ido tana kallon mamanmu cikin wani yanayi da ta kasa fassara shi ta ce, "Gani mamanmu," ta faɗa da wani sauti na rauni. Sai ta ji bata ji kunyar cikin da ke jikinta ba, ko hannunta bata saka ta kare ba kamar yadda ta saba. So take ta ga yadda mamanmu za ta yi ta ganta da ciki. Ai kuwa mamanmu ido ta zaro, jikinta ba inda baya rawa. Ido ta murza ta ƙara murzawa kamar yadda Siya Jalila suka saki baki suna kallon Amina. Sun ma kasa magana. Gwaggo sai cikin mamaki ta ce, "Amina," ta faɗa tana taka gabanta. Sai ta ji kunya, kanta na ƙasa ta ce, "Ina yini Gwaggo?" Sai Gwaggo sai ta riƙe baki ta ƙara leƙa fuskar Amina. Ta kalli cikin jikinta ta riƙe haɓa ta ce, "Ikon Allah, Zainabu, duk yaushe haka ta faru ba labari? Ina tunanin ko Sa'idu bai taɓa min zancen Amina domin da Jadwa ta faɗa min bata a gida tana masa magana ya ce min kin san inda take, bai faɗa min halin da yarinyar nan take ciki ba." Hajiya na tsaye ta murmusa kafin ta ce, "Ai ko shi Sa'idun bai sani ba, daga ni sai malam sai mijinta kaɗai muka san da wannan cikin Husai." Gwaggo Husai ta ƙara jinjina kai kafin ta ce, "To na ta yi rainon cikin?" Hajiya ta ce, "Abuja wajen Aisha na kai ta." Gwaggo Husai sai ta samu waje ta zauna tana faɗin, "Ikon Allah." Saboda abin ya bata mamaki ne da ya sa kalamanta suka ƙare. Mamanmu kuma kamar suman tsaye ta yi daga inda take, ko motsi ta kasa, kamar yadda Anta Amarya da Hajiya Uwani suka danƙare a tsaye. Sai rasa ma wane tunani za su yi. Duka yaushe hakan ta faru? Siya Jawahir kuwa ƙarasowa gaban Amina suka yi suna kiran sunanta. Sai ta amsa tana gaishe su har da Siya Zulfa, ya Zara suna ta kallon Amina. Mamaki ya sa ma sun kasa magana. Ya Zulaiha ne sai da ta runguma Amina tana faɗin, "Allah sarki Aminini. Aminini ta kusa zama uwa." Amina bata ce komai ba, kanta na ƙasa. Nan da nan falon ya ƙwace mai da hayaniyar mata 'yan Gusau suna ta tofa albarkacin bakin su. 'Yan uwan Amina kallon ta kawai suke kamar wata halitta. Ya Jatuwa murmushi take a ƙasar ranta.
Lokaci ɗaya hawaye suka kawo idonta, a fili ta furta, "Yau ina yaya take? Na so tana raye ta ga yadda Amina ta koma. Yau Amina ce da cikin haihuwa, sannan uwa uba Amina ta yi hankali, ba magana, ba faɗa, ba tsiwa, ba ƙunƙuni. Madalla da uwa irin Hajiya, madalla da uba irin Baba Malam, sannan madalla da gwarzon miji irin ya ɗan Malam." Ya Jalila ta share ƙwalla ta riƙe Amina tana faɗa, "Amina, na ji daɗin ganin ki haka, na ji daɗi." Kawai sai ta fashe da kuka. Ita ma Aminar daman ƙiris take jira sai kuka. Ya kaka ta riƙe ta ta koma ta zauna tana faɗin, "Ku daina saka ta kuka, tana da larura, sannan kun san ta akwai daman arhan kuka." Kamar an ce ta ƙara ne haka Amina take kuka, su Jalila ma suna taya ta. Su ma kukan yadda Allah ya inganta rayuwar Amina da kuma kukan rashin uwa gare su. Ita kuma Amina wani ɗaci ne a cikin ranta in ta ɗago tana kallon mamanmu a gabanta. Mamanmu kwata-kwata kamar kunnuwanta sun doɗe haka ta ji. Hajiya na lura da ita, ta yi murmushi a cikin ranta kafin ta ƙarasa gabanta ta dafa kafaɗarta. Kamar wacce shokin ya taɓa haka ta zabura sai ta koma baya. Hajiya da ganin yadda ta yi furgai-furgai sai ta baka mamaki. Hajiya ta ce, "Balaraba, ki ƙarasa mana ki gaisa da 'yar naki, sannan ga kayan lefenta nan na ce ba za a buɗe ba sai kin zo ke da sauran 'yan uwanta." Mamanmu sai ta ji kamar bakinta yayi nauyi ta kasa magana. Hajiya ta ja hannunta har gaban Amina sannan ta sake ta. Mamanmu ƙafafuwanta ne suka kasa ɗaukar ta, ga wani irin kallo da Amina ke binta da shi. Da shigaggun idanuwanta kawai sai ta zube a gaban Amina ta saka kuka. Sai kallo ya koma kanta, kuka take sosai tana riƙe da hannun Amina, faɗi take yi, "Amina, yanzu ciki kike da shi ban sani ba, ni ce fa mamanki. Amina, duk duniya ko kowa bai san halin da kike ciki ba, ni bai kamata na sani ba?" Ta faɗa cikin karaji da nuna yadda abun ya dame ta. Kaka sai ce ta yi magana tana faɗin, "Ke Balaraba, to waye sani? Kina ji ko Sa'idu bai sani ba." Mamanmu sai ta runguma Amina tana kuka take faɗin, "Amina, waye miki ciki? Cikin waye a jikinki?" Maganar ta fito ne kamar bata san sadda ta fito ba. Sai kallo ya koma kanta cikin mamakin kalamanta. Hajiya Nasara ce ta kalle ta tana faɗin, "Ke kam Balaraba da wata magana kike? Amina ai kin san tana da miji, cikin jikinta kuma ai jikan malam ne da Hajiya." Mamanmu sai ta ɗago gaba ɗaya ta ruɗe, idanuwanta ta fara wurgawa cikin falon. Karab suka haɗa ido da Anta Amarya da ke tsaye gefenta. Sakina ce da Sadiya sai Aliya sai wasu danginsu daga Dutse. Kallon kallon suka yi ma juna, kallon da basu taɓa yi ma juna ba. Mamanmu ta ƙara tsurewa cikin wani yanayi ta kau da kanta kafin ta kalli Hajiya Nasara tana faɗin, "Ba sun rabu ba?" Sai kowa ya zaro ido yana kallon ta. Mamanmu sai ta ruɗe ta fara inda inda tana faɗin, "A'a, na ɗauka da Hajiya ta ɗauke ta anan ne, auren ne ya lalace." Sai kuma ta ƙara saka kuka tana faɗin, "Amina, ke ce kika koma haka? Allah sarkin kyauta da ƙari." Sai kuma ta ƙara riƙe Amina wacce in ta riƙe ta kamar wani abun ƙyama ta taɓa ta. Yadda ta tsani mutuwar ta haka ta tsani ganin mamanmu, shi yasa sai binta da kallon mamaki take kamar yadda Hajiya ke gefe lokaci ɗaya tana sakin murmushi. Kafin wani ya yi magana su Hanne sun shigo da ihu suna faɗin, "Ina Amina take?" Amina na jin muryar su Hanne ta bangaje mamanmu ta miƙe cikin far'a da tsantsan murna, bakinta kamar zai tsage ta ce, "Gani nan Hanne Hamida." Sai kuma hawaye. Hanne na kan gaba sai Hamida sai su Abida da su Sa'adatu. Idon su ya rufe ko mutanen falon ba su tsaya kallo ba, balantana cikin Amina. Suna ganin ta Hanne ce ta fara buga tsalle ta faɗa mata sai Hamida da Zafira wacce ɗazu suka zo suna murnar ganin ta. Kaɗan ya rage su kada taya kaka da Hajiya har suna haɗa baki wajen faɗin, "Ku kula fa tana da larura." Sai sannan suka ji wani abu mai tauri ya tokare su. Suka ɗago suna finta da kallo daga sama har ƙasa. Cikin mamaki da buɗewar baki Hanne ta kalli Hamida, ita ma ta kalle ta. Suka kalli Amina da ke sharar ƙwalla tana kallon su. Cikin annuri take faɗin, "Nayi kewarku, nayi kuka, nayi kukan kewarku kamar ba gobe." Ta faɗa tana ɗora kanta saman kafaɗa Hanne, lokaci ɗaya tana riƙe hannun Hamida. Zafira daga gefe ta leƙa Amina tana faɗin, "Amina." Amina ta kalle ta tana ‘yar dariya ta ce, "Na'am Zafira." Ta faɗa cikin dariya da hawaye. Zafira ta jingina da kafaɗan Amina tana faɗin, "Ita ce wallahi Amina ce." Ta faɗa tana dariya. Amina ta riƙe su kamar ta samu salama, bakinta ya ƙi rufuwa. Hanne ta taɓa cikin Amina tana kallon Hamida kafin ta ce, "Hamida, wallahi ciki ne a jikin Amina. Taɓa ki ji." Hamida ita ma ta taɓa cikin kafin ta kalla Hanne tana faɗin, "Ciki ne. Amina, za ki haihu ne?" Sai Amina ta kasa magana. Ta buɗe hannuwansu tana faɗin, "Ban sani ba." Tana hararar su lokaci ɗaya kawai sai suka bushe da dariya. Ga hawaye na bin su. Suka haɗa baki wajen faɗin, "Wallahi Amini ni ce." Suka koma suka runguma juna gaba ɗayansu suna hawaye suna dariya. Kowa a falon sai da ya ji kamar ya musu kuka. Ya Abida ce da ya Zinatu suka matso kusa. Ya Abida ta dafa sa hannu tana faɗin, "Dalla ku matsa, ai Aminar ba taku bace ku kaɗai, har da mu." Suka saki Amina suna dariya. Amina ta ɗaga baki cikin murna ta ce, "Ya Abida." Ta faɗa cikin murna kawai sai ta ce, "Na'am Aminini." Sai suka runguma juna Suna mai farin ciki. Haka ma ya Zinat ta shafa kumatun Amina tana faɗin, Allah mai iko, Amina ba faɗa ba, ba tsiwa ba, a gaida ya ɗan malam. Amina ta sunna kai tana dariya. Goggo sai ta ce ai rabon da ke tsakaninsu ne yasa auren ya zo cikin gaggawa. Allah ya rubuta wannan rabon a jikin Amina yake. Mama ta mahaifiyar Zafira ta ce ƙwarai, rabo ai bai bar komai ba. Ya kaka ta amsa da cewa ai yana ma kisa, in aka hana sa bayyana sai ya kashe rai. Hajiya na gefe tana ankare da motsin kowa, tana ɗan murmushi. Sai a lokacin ta yi gyaran murya tana faɗin, ku dakata da wannan murna, ga lefen Amina nan da kayan haihuwarta. Sannan akwai gidanta da mijinta ya siya mata, an zuba komai a ciki, yana Babura Road. Zuwa gobe in an watse taron amare sun miƙa, za a raka Amina gidanta. Nan za ta haihu ta je kwanta kafin ta yi 40 mijinta ya ɗauke ta su koma inda yake aiki. Hajiya Nasara ta zabka kabbara ita da siya Abida. Ya Aisha na dariya jin ya kaka na faɗin ƙwarai Hajiya. Ƙafata ƙafar takwarata sai garin ma'aiki. Hajiya Nasara ce ta fara buɗe kayan. Siya Jalila na taya ta, su Hanna na ƙanƙame da Amina suna zaune. Su ma suna kallon abin da ke faruwa. Lokaci bayan lokaci suna bin Amina da kallon mamaki. Ita kuma sai ta harare su ta ce magulmatan amare kawai. In ta ce haka daɗi suke ji. Amina su bata tafi ba, ta dawo a wannan rana ta farin ciki ne. Akwatuna bakwai na lefe, biyu na kayan haihuwa, gaba ɗayansu aka buɗe su a tsakar falon Hajiya. Su ta amarya na inda suke a nan sun kasa motsi, balantana mamanmu da tunda ta jaɓe ta kasa tashi. Hajiya uwa na daga bakin ƙofa ne riƙe da faskekiyar wayarta, ta kasa gaba balantana baya. Hajiya ta kalle su tana faɗin, amarya, uwa na ku ƙaraso mana, Sakina ku ƙaraso. Ta faɗa tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, har Sa'adatu da ta koma ɓarin uwarta tana kallon ikon Allah. Kamar kazar da bata da maiƙo haka suka tako har wajen kayan suna tsaye ana taka kayan arziki. Su mamata ne gaba-gaba da wata abokiyar wasan Abba, ana ɗaga su siya Abida na ƙirga kaya. Sai da aka ƙirga manyan atamfofi 35, lesuna takwas, material biyar, shadda huɗu, abaya shida. Ya Abida ta ɗaɗɗake ta rangada buɗa. Ya Zinatu na taya ta. Aka fara ɗaukan sauran innerwears da kayan kwalliya. Kayan arziki sai wanda ya gani. Aka gama aka zo na kayan haihuwa, akwati guda na Amina, tsala-tsalan atamfofi da lesuka ne kala 10. Duk an ɗinka, sai ɗayan na kayan yara ne masu kyau da tsada sai wanda ya gani. Mamata ta kalli kayan kafin ta ce, waɗannan ga duk kayan na fitar suna ne Hajiya? Ya Aisha ta ce duk na suna ne mamata, na Amina ɗaya, sauran na babies ɗinta. Mamata ta jinjina kai kafin ta ce Allahu Akbar, diyar Balaraba ta yi goshi. Gwaggo sai ta gyaɗa kai kafin ta ce kaya sun yi kyau masha Allah. Na ji daɗi, Allah ya sauke ta lafiya. Ya biya ta ƙara sakin guda, Hanna ma ta miƙe tana taya ta, ita da Zafira. Hamida ce ke dariya cikin ɗaga murya, ya Abida ta ƙara sakin guda. Hajiya ta harare ta tana faɗin, nan gidan bai dace da guda ba, kafara ya kamata ki. Ya Abida ta ƙara karkacewa ta saki guda, ya Aisha ta ɗaka mata duka a baya tana faɗin, mara kunya, Hajiya na magana. Ya Jawahir ita ma ta ɗaga hanci ta saki nata gudan, ita da ya Zulfa. Sai ya Zinatu ita ma ta yi nata, ya Abida ta ƙara ɗora suka ruɗe falon. Hajiya mamata ma ta ɗauka goggo sai dariya take, ita da ya kaka. Hajiya sai faman hararsu take, ba a ƙara saka dariya ba sai da Hamida ta karkace ta yi nata, aka kwashe mata da dariya. Har Amina sai da ta dara. Hanna na dariya ta ce gaskiya ne Amina ta fita zakka. Wannan zakkar gaskiya ne, gashi mun gani a ko'ina. Ita ce zakka, komai nata na musamman ne. Ya Abida ta amshe da faɗin ƙwarai wallahi. Aminini ba dai mutum ba sai ta Allah. Suka ƙara karcewa wannan karan har da siya Zulaihat suna sakin guda. Hajiya kai kawai ta kaɗa tana murmushi. Amina na zaune ita da su Hamida suna kallo suna dariya. Da gayya Hanna da ya Abida suka wannan guda saboda Sakina, domin har bikin nan da suka haɗu bata musu magana ba. Tun lokacin auren Amina da ɗan malam bata ƙara musu magana ba. Ko sun haɗu sai ta kau da kai, shi yasa suke kallon ta suna ƙara ruɗe falon da guda. Sakina gaba ɗaya ta jike da zufa, jikinta ba inda baya rawa. Kanta ya gama ɗaukan abubuwan da take ji, har wani dumdum yake yi kamar ba nata ba. Haka ma anti amarya ga ta nan ne dai kawai. Abubuwa sun tsaya mata cak, ta kasa wani tunani, kamar yadda mamanmu ke jaɓe suna jin abin al'ajabi tare da tsammanin abin da ba su yi tsammani ba. Duk wannan budurin da ake yi, Saratu na falon nan sai kallon kowa take tana bin baƙi. Ita ba wani sanin Amina ce ba, shi yasa bata gane komai ba. Amma kuma kayan da ta gani ta zata na sa ne da za a yi ma aure gobe. Ita ba Hausa take ji ba, shi yasa sai bin bakin mutane kawai take a can gefe kamar ma bata falon. Hajiya wance ta juya kawai ta fice daga falon, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir. Dishi-dishi ma take gani saboda tashin hankali. Tana fita saboda yadda ta ruɗe yasa bata ko nemi keɓewa ba. Tana fitowa ta lalubi wayarta, Allah ya sa gefenta da saura ana gani. Haka ta saka lambar Batula.
Saboda yanayin da take ciki ba ma za ta tsaya neman lambar ba. Batula ta kira, gab da za ta tsinke ta ɗaga cikin karaji da wani yanayi ta ce, Hajiya Uwa ta ce, mun shiga uku mun lalace Batula. Hajiya ta gama lalata min duk shirina. Hajiya ta ruguza min burina da na daɗe ina tanajinsa. Daga can ɓangaren cikin tashin hankali ta ce, inna lillahi uwani mai ya faru? Hajiya Uwani tana share gumin goshinta ta ce, komai ma ya faru Batula, komai ya lalace mu. Amina ce ta dawo da cikin Umar a jikinta Batula, sannan da kayan lefe da na haihuwa kamar za a buɗe shago. Sannan ga makullin gida da ya siya mata. Batula ni fa ba ma shi ya dame ni ba Batula. Amina tsohon ciki gare ta, haihuwa ko yau ko gobe. Batula cikin tashin hankali ta ce, ciki kuma uwani, wai wata Amina? Hajiya Uwani na faman kokawa da yanayinta ta ce, Batula, Amina dai da aka aura wa Umar ita ce da ciki fa. Batula ta ce, garin yaya? Ta yaya hakan zai faru alhalin kin ce kin tabbata ta sha maganin mama? Hajiya Uwani ta rintsa ido sai hawaye. Cikin rawar murya ta ce, ban sani ba Batula, ban sani ba. Hajiya ta shammace ni. Shammatin da ta yi min illar har abada. Batula ce, to yanzu me ya mafita? Hajiya Uwani ta share hawayenta tana faɗa, ba zan karaya ba. Karaya ba nawa ba ne Batula. Dole na yi nasara Batula ko ta halin ƙaƙa. Saboda haka ki tashi sammako gobe ki koma wajen mama ki faɗa mata halin da ake ciki. Ina so kada cikin nan ya fito duniya. Ina so a kashe ko ma menene a cikinsa ta haife shi ba rai. Kada ya zo duniya da ransa. Na ji samun cikin kuskure ne, sannan Hajiya in ta san wata ai bata san wata ba. Zan nuna mata ni uwa ni kwalbar sharri ce, ko na fashe ina da sauran mamaura. Batula ta ce, gobe goben nan zan yi sammako. Wannan labarin ya firgita ni, amma Hajiyar nan Allah ya tsine mata albarka. Hajiya Uwani ta yi huci ta ce, na yi alƙawarin sai na tarwatsa farin cikin su, sai na lalata musu wannan jin daɗin nasu. Da haka ta datse kiran tana huci kamar zakanya. Ta juyo a fusace kawai ta ci karo da Hajiya tsaye da waya a hannunta tana kallon Hajiya Uwani cikin wani yanayi. Hajiya Uwani gabanta ya faɗi ta zaro ido, ciki na rawa, tana kallon Hajiya wacce ta ɗaga mata wayar hannunta tana nuna mata. Sai ganin sunan Malam ɓaro-ɓaro ta alamun kira yana tafiya. Minti 15 alamun tun fara maganar ta da Batula. Jikinta na rawa gabanta na faɗuwa. Zufa na keto mata ta ko'ina kawai sai ta doka kan gwiwoyinta domin ta gama sanin Hajiya ta san wannan ɓoyayyar fuskar tata. Cikin rawar murya ta haɗa hannayenta tana faɗin, don Allah Hajiya ki rufa min asiri, sharrin sheɗan ne. Hajiya ta yi murmushin takaici kafin ta ce, ta kaɗa kai ta ce, ni ban isa na rufa miki asiri ba uwa ne. Asirin ki daman can a bankaɗe yake. Duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to nashi ko ɗumi ba za ta yi ba. Ki fito ki fallasa kanki uwa ne, domin asirin ki ya gama tonuwa. Kin ga wannan wayar? To malam ne a kan layi. Tun fara maganar ki da ƙanwarki ya ji komai. Ki jira sakamakon ki uwa ne. Ta kaka ta katse wayar a gaban Hajiya Uwani da ke zufa ta ko'ina jikinta na rawa. Ta juya ta koma shashinta. Hajiya Uwani na rarrafe tafi bayanta tana kiran sunanta. Hajiya cikin wani yanayi ko waigowa bata ƙara yi ba. Tana shigowa nata falon ta iske su Abida na ta shewa sun tasa Amina a gaba da shakiyancin su, sannan sauran matan suna daga gefe suna ƙara ɗaga kaya. Anta Amarya ta kalla da ke tsaye ta kasa gaba balantana baya. Mama kawai take kallo tana auna yadda Balaraba ta raina mata wayo. Saboda rashin ta ido ta ajiye ta ta koma cikin su mamata ana ta ɗaga kaya da ita babu abin da ya shafe ta. Ko kafara ba za ta yi ba, ƙarya ne Balaraba ta ce ba ta san Amina na da ciki ba. Ita za ta rufe a baibai, dama ai tuntuni ta daina haɗa hanya da ita saboda ta ga ta riga ta gama taimaka mata samun duniya, shi yasa za ta ci amanar ta ta juya mata baya. Wallahi yadda ta yi alƙawarin in dai nata burin bai cika ba to gayyar sai dai ta watsi. Tana cikin wannan tunanin ne kawai ta ji ihun Sakina. Da sauri ta juya sai ta ga Sakina a ƙasa tana gunjin. Su Aliya na riƙe da ita. Da sauri Anta Amarya ta ƙaraso da sauri tana riƙe Sakina. Ba ta so ta yi wani abu da hankalin mutane zai dawo kansu. Yasa cikin tsawa ta ce, me haka Sakina? Aliya da Sadiya ku kai min ita ɓangare na. Ta faɗa tana ƙoƙarin wucewa. Sakina ta yi kukan kura ta fincike da karɓan su Sadiya ta dire gaban Anta Amarya. Duk da yadda cikin jikinta ke murɗa mata, amma ina idonta ya rufe ba ta ganin kowa sai hango Amina da ciki da kuma uban dukiyar da Umar ya lafta mata. Anta Amarya ta kauce ma Sakina tana faɗin, me haka? Mu je ɓangare na Sakina. Ta faɗa tana kama hannunta ganin yadda hankalin kowa ya koma kansu. Sakina ta fusge hannunta tana kallon Anta Amarya ta jajayen idanuwanta. Cikin karaji ta ce, ba inda za ni, a nan za mu yi ta ta ƙare. Ta faɗa sai hawaye. Anta Amarya ta san ba ta cikin hayyacinta yasa ta fuske ta za su bar falon, amma sai Sakina ta ƙwace hannunta ta turke Anta Amarya tana faɗin, kunya kike ji kada mutane su ji yadda kika dage kina raina min wayo anti. Ta faɗa tana sakar mata manyan idanuwanta. Anta Amarya ta zaro ido tana faɗin, Sakina kina cikin hayyacinki kuwa? Sakina ta kwashe da wata dariya kafin ta ce, eh tabbas bana cikin hayyacina. Dama ai na haukace, kalli ƙazamar yarinyar nan da ciki, haihuwa ko yau ko gobe.
Ni kuma kalle ni, shekara ta nawa ina wahala ban samu ba. Ko da yaushe maganar ki kenan na kwantar da hankalina, ni kaɗai zan zama mowa a wajen Umar da danginsa. Haka ne mowa? Ki kalli abin da ke faruwa a falon nan. Kowa ni yake ma kallon ƙasƙanci. Wannan ne mowa? Ko dai bora na zama mara amfani? Ina alƙawarin naki? Ashe duk ƙarya ba za ki iya komai ba da kake har malamin ki maƙaryata ne? Ba ku san abin da za ku iya yi ba tunda har Amina ta samu ciki da Umar ba ku sani ba. Ta ƙarasa faɗa cikin gunjin kuka. Lokaci ɗaya tana jijjiga kafaɗun Anta Amarya tana ci gaba da faɗin. Kin manta kin faɗa min auren Amina haka zai ƙare a banza? Kin manta kin faɗa min yadda aka ɗaura sa haka za a kwance sa? Ashe duk ƙarya ce? Ashe ke kika raina min wayo, Maliya? Ta ƙarashe faɗa cikin tsawa da buɗewar murya da ya sandarar da kowa a cikin falon, har da su Sadiya da Jidda da suka zaro ido sun kasa fahimtar me ke faruwa. Hajiya na gefe tana kallon su ta yi murmushin takaici, ta haɗe hannayenta saman ƙirji tana kallon abin da ke faruwa. Sakina ta sulale ƙasa tana kuka tana faɗi, kin cuce ni, kin sa na yarda da kowa sama da ke. Ashe ƙarya kike faɗa min, ashe ba za ki iya ba. Ta faɗa tana saka fuskarta cikin tafukan hannayenta, tana wani irin kukan baƙin ciki da kishi. Anta Amarya tana ƙoƙarin daidaita kanta kada su toma wa kansu asiri, ta duka za ta riƙo Sakina tana faɗin, Sakina saurare ni, kada ki taɓa ni malama. Sakina ta katse ta cikin kwaraji da sai da Anta Amarya ta faɗi ƙasa. Jidda da Sadiya suka ƙarasa suka riƙe ta. Jidda ta kalli Sakina cikin ɓacin rai tana faɗin, Sakina lafiyanki kuwa? Kada zafin kishi ya sa ki rasa nutsuwarki mana. Sakina ta ɗago jajayen idanuwanta ta ɓalla mata harara. Kafin ta yi magana Anta Amarya ta yi saurin ƙwace jikinta. Cikin nasu Jidda tana faɗin, yau za a yi walƙiya kowa zai bayyana. Na rantse da Allah ni Madina ba zan karɓi faɗuwa ni kaɗai ba, sai dai mu yi faɗuwar guzma. Ta faɗa lokaci ɗaya tana neman Balaraba da ke falo, sai kawai ta tsince ta sumsum za ta fice tunda ta ga abin da ke faruwa tsakanin Madina da Sakina. Ta fara ƙoƙarin barin falon cikin rawar jiki. Anta Amarya na hange ta, ta daka tsalle ta riƙo tana faɗa, ina za ki kuma? Munafuka, ai sai kin ga yadda wasan zai ƙare ko ɗaya ba. Ta faɗa cikin tsananin tashin hankalin da take ciki da jajayen idanuwanta. Mamanmu ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta cikin borin kunya tana faɗin, wata ɗaya ba kuma Maliya, kada zafin kishin ganin Amina da ciki ya sa ki fara hauka mana. Ko kafin ta rufe baki Anta Amarya ta tsinke ta da mari mai lafiya, sai da kowa a falon ya zaro ido cikin mamaki. Mamanmu sai da ta duke Anta Amarya ta bi ta ta cakuma wuyan rigarta cikin karaji take faɗin, za ki ga hauka yanzun nan don ubanki ɗaya ba. Lokaci ɗaya ta jawo ta tsakiyar falon kamar kayan wanki. Ya Zulfa ta tare Anta Amarya tana faɗin, me yasa kika mare ta kuma kike janta haka? Anta Amarya ta ɓalla mata harara da jajayen idanuwan tana faɗin, matsa ki bani wari. Aike mamanmu kika sani, Balaraba baki san wace ce ɗaya ba ba. Yau zaki san ainihin wace ce fuskar wannan azzalumar mata. Kowa ya saki baki. Amina na zaune ta yi dariyar jin daɗi sai hawaye a fili ta furta. Komai ya zo ƙarshe. Hamida ta kalle ta cikin wani yanayi tana faɗin, me yake faruwa? Sai Amina ta kasa ce mata komai. Tausayi suke bata, yau za su yi kwanan baƙin ciki in suka gano wace ce ainihin mamansu. Anta Amarya ta yafar da mamanmu nan tsakiyar falon Hajiya. Gwaggo sai ta miƙe tana faɗin, ke Maliya, me haka kuke kamar wasu yara? Anta Amarya ta cire ɗan kwalin kanta ta ci ɗamara tana zaro idanu. Tana nuna mamanmu da ke kifta ido ta rasa mafita ta ce, wannan za ku tambaya abin da ya faru domin ta san komai. Ni ma shi nake tambaya yanzu. Ɗaya ba ni za ki munafunta, ni za ki yaudara ki ha'inta? Wallahi na yi rantsuwa ko kafara ba zan ba, kin san inda Amina take da halin da take ciki. Ganin kika burinki ya cika, kin kashe yaya, sannan kin samu Sa'idu yadda kike fata, shine yasa kika joya min baya. To masu sauraro, na samu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.